Assalamu alaikum masu bibiyan zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta, zauren da ke kawo muku shirye-shirye kan al'adun gargajiya na arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. A yau zauren ya lula da nisa inda ya je jihar Bauchi, garin Yakubu, don halartar taron Ranar Hausa ta Duniya wanda ƙungiyar ɗalibai masu karantar harshen Hausa da Linguistics suka shirya ranar 20 ga watan Yuli 2025. Wakilanmu da ke Bauchi sun halarci wannan bikin. Bikin na bana ya yi armashi sosai don ya samu halartar manyan sarakuna da kuma masana masu kishin harshen da al'adun Hausa. Bikin na bana an gudanar da bayanai da kuma lacca kan tarihi da al'adun Hausawa. Bayan bayanai, an gudanar da kaɗe-kaɗen gargajiya da waƙe-waƙe cikin harshen Hausa. Sarkin Taushin Sarkin Haɗeja, Alhaji Abubakar Ahmad Na'alu, ya gwangwaje taron da waƙoƙin Sarkin Haɗeja. Haka zalika mawaƙiyar nan 'yar garin Bauchi, Aisha Sarari, ita ma ta halarci taron. Bikin ya samu halartar sarakuna da malamai. Kaɗan daga cikin waɗanda suka halarci bikin na bana akwai Alhaji Hassan Audu Maigari, ɗan Isan Haɗeja, akwai kuma Alhaji Haruna Maina da dai sauransu. A ɓangaren malaman jami'a, da yawa sun samu halarta, duk da cewa shugabar jami'ar Farfesa Fatima Tahir bata samu damar zuwa ba saboda wasu ayyuka na musamman. Ta aiko wakili wanda ya maye gurbinta a matsayin babban baƙo na musamman. Daga cikin malaman da suka halarci bikin akwai Dr. Jamilu Abdullahi da HOD English da Dr. Ado Shira. Farfesa Yana, shugaban sashen Arabic, ba a bar shi a baya ba don shi ma ya samu halartar bikin. Akwai malamai da dama da suka halarci taron wa'anda idan aka ce duk za a kira sunayensu za a ɗauki lokaci mai tsayin gaske. Ɗalibai sun yi raye-raye da waƙe-waƙe, daga bisani kuma aka raba wa kyaututtukan karramawa na goyon baya da kuma taimako da suke ba ƙungiyar don ganin ta shirya bikin na shekara-shekara. Kaɗan daga cikin waɗanda aka karrama a taron bana sun haɗa da Farfesa Fatima Tahir, kakar ƙungiya kuma shugabar jami'a, sai Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta da Dr. Nafisa Adamu Muhammad da Dr. Furera Garba. Haka zalika Alhaji Abubakar Ahmad Na'alu, Sarkin Taushin Haɗeja, shi ma ba a bar shi a baya ba, sai Alhaji Muhammad Alƙali. Haka zalika Honorable Alhaji Zakariya Sule Maigero da Alhaji Haruna Maina, ɗan Malikin Haɗeja kuma hakimin Kwatalo. Haka Alhaji Alhassan Audu Maigari, hakimin Dingisa, da Alhaji Ilyasu Abubakar. A taron an kuma raba ma shugabannin ƙungiya masu barin gado takardar shaidar muƙamai da yabo na gudunmuwar da suka bayar. Daga ƙarshe kuma an rufe taro da jawabin godiya daga bakin malama mai lura da harkokin ƙungiyar, Dr. Nafisa Adamu Muhammad. Ta fara jawabin na nuna farin cikinta na samun damar da manyan baƙi suka yi suka halarci bikin na bana. Ta miƙa godiyarta da kakar ƙungiyar kuma shugabar jami'ar Sa'adu Zungur, wato Vice Chancellor, Sa'adu Zungur University Gaɗau, Farfesa Fatima Tahir, wanda a kowane lokaci tana ba ƙungiyar goyon baya. Ta yi mata fatan alkhairi tare da roƙon Allah ya ƙara agaza mata a jagorancin jami'ar Sa'adu Zungur. Daga nan Dr. Nafisa ta gode wa masarautar Katagum da kuma ta Haɗeja da suka sami halartar bikin. Ta yi musu fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ta miƙa dubun gaisuwa ga ɗimbin malamai na jami'an da suka sami damar halarta, kuma ta ƙara da godewa Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta da ya taso tun daga jihar Neja don halartar bikin na bana. Ta roƙi Allah ya mai da shi cikin iyalin shi lafiya. Dr. Nafisa ta miƙa dubun godiya ga malaman sashen African Languages and Linguistics na goyon baya da taimakon da suka bada tun daga lokacin da aka fara shirye-shiryen bikin zuwa yau. Su ma ɗalibai waɗanda suka taru a wurin ta jinjina musu na ƙoƙarin da suka yi na ganin bikin ya tabbata.
Allah ya saka wa kowa da alkhairinsa. Bayan addu'ar rufe taro, bikin ya zo ƙarshe, sai kuma baɗi in Allah ya kai mu. Jama'a, zauren Dr. Kabir ya halarci wurin, zai rinka kawo muku abubuwan da suka gudana daki-daki a shirye-shiryenmu na gaba. Ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, ku daure ku yi subscribing don ku rinka bibiyar mu akai-akai. Mun gode.